Matakai na harkar lafiya ya zama ya dace da ilimi. Shi ma ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Abu na farko, ya zamanto an gina shi a kan tabbas, ba kokonto ba.
Shi okay, na'am.
Wannan ilimin, wannan abin da ake yi an dogara da wani abu ne na tabbas, haka abin yake, ba ana kokonto ba.
Wato shi magani dole ya zama tabbas.
An tabbatar da wannan shi ne, an bi matakai. To kaga a nan wurin shine maganar da na yi a wancan lokaci, akwai masana fanno abubuwa guda biyu, mutane guda biyu za su zo ko hukumomi guda biyu za su zo: hukuma na tabbatar da ingancin magani da hukuma na tabbatar da ingancin matakan samar da magani. Ingancin magani daban, ingancin matakan samar da magani daban. Kaga kaman akwai ka'idoji da pharmacognosy, no ba shi ba, akwai cikin pharmacopoeia, kundayen magunguna na duniya iri-iri, na British ne, na English ne, na menene, akwai za a rubuta cewa wannan maganin da kaza da kaza da kaza aka hada. Ka gane? Idan ka zo ka ce to an ka ga maganin ka kayi kaza, amma hukumar lura da samar da magunguna na matakai za su zo su ce ka faɗi mana matakan da ka bi ka samar. Idan a cikin ingredient ɗin an yi losing ɗin wasu, ba za a amshe shi ba. In kuma ya yi daidai, za a ce ya yi daidai. Su kuma masu sanin ainihin mahaɗin maganin, hukumar take tantance mahaɗin maganin, za su duba kimar da ka ce ka haɗa ya tabbata, akwai yadda za su yi su gwada. Yanzu wannan magana za a zo a ce ana koma turanci. A'a, ba turanci ba ne, musulunci ne.
Na'am.
Kawai dai ba mu yadda da ba ku ba mu yadda ba mu gane ba ne. Kila yanzu ne muke tashi mu koyi ilimin, amma dai suna da ma'auni. Magana ne na ma'auni, akwai shi a musulunci. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan ma'aunin magani wanda za a iya lura da mutum, tsawon shi da kaurinsa duka. Ka gane? Don haka abin da ya kada in nisa akan abin nan, a tabbatar ana da yaƙini cewa wannan abin haka yake. Ya za a yi? An bi gwaje-gwaje, an gwada. Ibn al-Qayyim a cikin Asdar Sa'a, Miftahu Dar Sa'ada, da kuma littafin sa Ad-Da'wa Dawa, ai kaga a wasu kai wuraren da isharori yadda ake ganewa. Wanda ya karanta wa'annan littafai da tsari irin na sanin wannan fanni din zai iya gane cewa lallai Ibn Qayyim ya yi ƙoƙari a nan wurin. Akwai yadda ake gane wannan abin tabbas haka yake. Kamar misali, an gwada abin, shi yana da ra'ayi, ko da yake ni ina gani ina zan dan saba da shi a wurin, yana gani ko so biyu aka gwada magani aka ga yayi, ya isa a ce magani ne. Amma ni ina ganin a wani society ne, a wata al'umma ce, amma mafi karanci a ce ya kai so biyar. Domin saboda rashin kulawa, ko da irin na tsarin zamani ne, akwai sakacin da ake da shi na kulawa a wajen gwadawa a yau bisa tsari irin na da. Saboda haka in an tabbatar da maganin nan an gwada shi a wurare biyar ya yi, to a iya cewa an gwada har sau biyar a wuri kaza, akwai waɗanda suka yi volunteering sun amfana. Kuma a tabbatar da tsarin da aka bi wanda ya dace ne, ba wanda bai dace ba. In an bi tsarin da bai dace ba, shi ma kaga ba za a tabbatar da magani ba ne. Amma in annabi ne ya faɗi, ba a gwadawa.
Na'am.
A'a, ai tun dama tsarin tabbatar da magani hawa hawa hawa, hawa uku ne. Ko kuma wasu malaman sun ce hawa biyu ne: wahayi ko kuma jarrabawa. Wahayi shine Allah ne ya faɗi ƙarara, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ƙarara, ya ce abu kaza maganin kaza ne, shikenan. Ba to ka ce ma za ka gwada, gwadawa za ka yi kan maganin manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
An manzon Allah ne ya faɗi, me na gwadawa? Ko ka ce Allah ne ya faɗi, me na gwadawa? Kankat ne ya faɗi. Amma ƙoƙari ko an bi ƙa'idodin da musulunci ya ce, Sai a jaraba in ba manzon Allah ne ya faɗi ko kuma Allah. To akan abin da za a jaraba shi nake magana akai.
Na'am.
Ba akan al'amarin da ya shafi mutlaqin ayar Qur'ani Allah ya ce kaza ba, ko kuma mutlaqin hadisi annabi ya ce kaza. A wannan ya fi ƙarfin a gwada.
Na'am.
Sai dai in kai baka gane yadda za a yi amfani da shi, amma in dai annabi ne ya faɗi wallahi haka yake. Ka fahimci wannan?
Na'am.
Waɗannan na ɗaya kenan. Zahiri ba wahami ba. To, a sha'anin tsarin kiwon lafiyan ba wahami ba ne, zahiri ne. Za ka iya nunawa. Ba wahami ba ne. Abin da ake nufi da wannan magana shine idan ka ce wannan salo na kiwon lafiya ga yadda za a yi kuma ga abin da za a bayar ko kuma ga matakan da za a yi, to ya zama to za a iya aikata shi. Kuma in gani ne za a iya ganinsa, in wasu alamu ne za a iya ganin alamu, amma ba wahami ba. Wahami shine abin da bai da tabbas, ya wuce kokonto, kawai rudin ƙwaƙwalwa ne. To kare musulunci ba zai yarda da tsarin kiwon lafiya akan wahami ba. Misali, ko da kana ganin kayi wani abu abin nan me yayi hakika, in ka ga kayi amma baka ga abin nan, to dole ka binciki ya aka yi abin ya faru. Duk abin da ya faru za ka iya gane shi, ilimi ne. Ka fahimta? Waɗannan su ne abin da suka dace, suke da alaƙa da tsari na ilimi. Sa'annan a magana na uku, ya zama ya dace da tsari na aƙidar musulunci. To yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na sha karo da irin waɗannan matsalolin a wajen wasu. Duk abin da za a yi amfani da shi wajen magani to ya zama halal ba haram ba. Duk abin da shin kuma da ya zama yan halal zai iya zama icce ko ka ci tsiro ko dabba ko abin nan. Duk a cikin al'amura duk za ka iya samun halal, za ka iya samun haram. Saboda haka duk abin da za a ɗauko a ce wannan za a yi magani da shi, to tun farkon shi ya zama yana cikin abin da ya halatta mutum ya amfani da shi.
Muna jin kamar
Ka fahimta? Misali a nan wurin idan mutum ya zo ya ɗauko giya, mutsalaki musulunci bai ɓoye ba, haram ne. Ya zai magani da shi? Sai fa a wurin da giyan ta tashi daga zama haram ta koma halal. Ya abin yake? Ina magana san masana sun san akwai irin wannan tsarin. Shine kana wurin da duk yankin ba yadda za a yi a samu wani magani wanda ba giya ciki.
Na'am.
Amma ga wannan, shi wannan saboda yana ɗauke da constituent abin nan, yana ɗauke da wasu sinadarai wanda sinadaran in suka haɗu da wannan lalura ɗin, lalura za ta kau. Kamar a ce tsami ko ka gane ko wani abu wanda giyan ke ɗauke da shi. To a daidai wannan lokaci ya zama mene? Faman tsurra ghaira bagin wala adin.
Adi.
To a shine malamai suke cewa kamar a tsari na qawaid al-fiqhiyya suka cewa duk abin da ya zama ba yadda za a yi sai abin da ya haramta, to haramcin ya tashi.
Na'am.
Ya wannan abin a daidai wannan lokacin ya zama halal, don cewa aka yi fala isma alaihi. Don haka mutum a nan wurin zai iya amfani da wannan. Amma a inda yanzu akwai wani maganin kuma sai ka je ka ɗauko abin da ƙarara Allah ya haramta kuma ka ce ya halatta. To a tsarin tsibbin nabawi ba a yadda a yi amfani da ƙarara abin da Allah ya haramta ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin sa ƙarara a cikin hadisai cewa abu kaza haramun ne, ko a wasu ƙa'idoji na musulunci suka nuna abu kaza haramun ne, ka zo ka ɗauko wannan abin ka ce za ka yi amfani da shi a matsayin ko magani ko wasu wani matakai na samun lafiya, Ba za a yadda ba. Ko mutum ya aikata, ya sani ba ya aikata abin da Allah ya yadda ba ne, ya aikata son ransa ne. Kuma in likita ne ya yi haka, ba ya aikata abin da musulunci ya yadda ba ne, wannan ra'ayinsa ne.